Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri na fiƙihu. Shiri ne da ya ringa kawo muku yadda za a ringa gudanar da ibada tun daga tsarki zuwa manya-manyan ibadoji a cikin addinin Musulunci. Shiri ne da hukumar gidan rediyo da talabijin ta Muhasa ta fito da shi domin ilimantar da kuma tunatar da al'ummar musulmi dangane da ibada. A tare da ni don gudanar da wannan shiri akwai Dr. Muhammad Sani Ashir, babban malami a Jami'ar Bayero kuma limamin masallacin Juma'a na Ihya Sunna da ke ƙofar Nasarawa a cikin birnin Kano. Dakta, mu ne maka barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da Dokta, shirin namu shine fikihu, kuma kasancewar wannan shiri shine na farko a jerin shirye-shiryen da za mu kawo masu kallo da saurari. Masu kallo za su so su sani, duk da cewa ko da an sani din, amma a tunatar da su menene fiqihu a karmakallau.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan tasha ta talabijin da rediyo, wato ta Muhasa, muna mata fata na alkhairi, Allah ya ɗaukake ta, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara bawa ma'aikatanta hazaƙa. Saboda wannan shiri a kira shi da suna fiqh, wato wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, saboda shi fiqh shine addinin gaba ɗaya.
Na'am.
Shi musulunci dai gaba ɗayansa gudanar da shi ana yin sa ne a ƙarƙashin fiqh.
Na'am.
Wato duk wani karatu da za a yi, in ya ɗauke tauhidi to bai kai fiqh ba. Kalmar fiqh abin da take nufi alfaham, ma'ana tana nufin fahimta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Liyatafaqahu fi dini wal yunziru qaumahum idza raja'u ilaihim, dan su samu fahimta wato a cikin al'amarin addini, dan su faɗakar da mutanensu idan sun dawo cikinsu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ma'ana Ubangiji maɗaukakin sarki yana nuna bai kamata mutane, wato ma kan mu'minina liyanfiru kaffa, bai dace wa mu'mine duk gaba ɗayan su tafi yaƙi ba.
Na'am.
Me zai hana? Walaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru ila qaumihim idza raja'u ilayhim.
Na'am.
Me zai hana a samu wa'yansu mutane da su kuma za su zama malamai faƙihai da za su rinka faɗakar da mutane ilimin addininsu idan sun dawo? Saboda haka a cikin rayuwa su faƙihai wa'yansu mutane ne daban, ba irin sauran gama garin musulmi ba ne. Su suke sanin addini, su suke tace shi. Wato a kalmar lugha in aka ce alfiqh ana nufin alfaham, ana nufin fahimta. Amma a istilahin malamai, wato fiqhu yana nufin hukunce-hukunce da ake fahimta, ake tsamo su, a zaƙulo su minan nususi shar'iyya, daga nassussuka na shari'a. Wato hukuncin da ake samowa, ake tatowa daga cikin Alƙur'ani, daga cikin hadithi, wannan da ma bayanin magabata na ƙwarai, wannan in ka tattara shi ake cewa fiqhu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗi kalma dunkulalliya, su malaman fiqhu su ne suke da damar su fasa wannan kalmar, su yi ta fitar da hukunce-hukunce a cikinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi magana dunkulalliya, amma malamai su ne za su shiga cikin wannan magana ta fiyayyen halitta su fasa ta, su buɗa ta, saboda Ubangiji shine mahaliccin kowa, sannan kuma daga cikin sifarsa shi masani ne. So in masani ya yi magana, maganarsa ba wai haka kawai irin kowane gari gama gari zai iya fahimtar ta ba. Yanzu wanda suke fahimtar cewa kawai ƙur'ani zai iya gamsar da mutane a wajen ibadarsu, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Saboda wanda ike magana da Alƙur'ani masani ne.
Na'am.
Ko mu a rayuwa in aka ce wannan malami ne, wannan jahili ne, in malami ya zo yi magana, dama jahili ya san ba lalle ba ne ya iya fahimtar ta. Mu fa kenan a 'yan adam.
Na'am.
Me yake zaton wanda ya halicci kowa, ya halicci komai, ya yi magana akan kowa, yi magana akan komai, ai ba zai yi a ce kowa ne zai fahimci wannan maganar ba. Wannan dole a sallamawa wato malamai faƙihai, fuqaha ake ce musu.
Na'am.
Su ne za su je su yi istinbati.
Na'am.
Daga cikin wannan maganar ta Allah subhanahu wa ta'ala su fahimci halaccin yin kaza, ko su fahimci haramcin yin kaza, ko su fahimci wajabcin yin kaza, ko su fahimci mustahabbancin yin kaza, ko kuma su fahimci kaza haramun ne, ko su fahimci kaza halali ne, ko su fahimci kaza ja'izi ne. Wato idan abin nan Allah maɗaukin sarki ya faɗi magana, to maganar Allah ƙwaya ɗaya za ka iya zama ka yi ni ka kwana kana magana, kuma wallahi baka faɗi iya abin da yake cikin maganar ba.
Na'am.
Idan fiyayyen halittar Allah, shi kuma shi ne mafi kusancin kowa da Allah, shi ya fi kowa sanin ilimin Allah, ma'ana shi Allah yake fara sanarwa, sannan shi kuma sai sanar da mutane. To shi ma idan ya yi magana, shi maganarsa wahayi ce. Ala inni utitul qur'anu wa mithluhu ma'a, an bani alqur'ani da misali irin qur'ani, wato an qad utitu jawami'ul kalim, an bani dunkulallun kalmomi. Sallallahu alaihi wasallam zai yi magana ƙwaya ɗaya dunkulalliya, amma wallahi sai a shekara ana bayani a kanta.
Na'am.
Kuma in an ci gaba muna tattaunawa, za ka ga kalma ƙwaya ɗaya za mu karanta hadisi ƙwaya ɗaya, kai ma da ke ma da shi ma mai sauraron mu, wallahi kowa tun kafin a yi fasara a yi bayani, wallahi sai ya gano eh a cikin wannan kulalle ya kamata a fahimci kaza halal ne, a cikin wannan ma ya kamata a fahimci kaza halal ne, a cikin wannan ma'ana dan mutum ya fahimci cewa abin da malamai suke fahimta, ina nufin tun daga magabata sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, wa'annan dukkaninsu abin da suke fahimta daga alkur'ani wato ba wai ƙirƙira ba ce, a'a ilimi ne yake sa suke gane halacci da haramci. Wannan fikihun shine dalilin da ya sa kaga an yi mazhaba, an ce wannan mazhabar Imam Malik ce, wannan mazhabar Imam Shafi'i ce, wannan mazhabar Imam Abu Hanifa ce, wannan mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal ne. Me dalili? Saboda lokacin da Imam Malik yake fassara Alƙur'ani ko ya karanto wani nassi, ma'ana na Alƙur'ani ko na hadithi, zai iya fahimtar cewa wannan nassin abu da kaza ya halatta, abu da kaza ya halatta, abu da kaza ya halatta. Amma watakila Imamu Shafi'i in ya karanta sai ga a'a, da kaza da kaza ba su wajabta ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce alkhailu wal bighal wal hamira litarkabuha wa zina, da wato alfadari da doki da jaki, litarkabuha wa zina, dan ku hau, dan ku yi ado, saboda kayan ado ne su.
Na'am. Na'am.
Sai Imam Malik ya ce to kaga hawansu za a yi, a yi musu, a yi ado da su. Sai Imamu Shafi'i da waninsa sai suka ce a'a, wannan bai nuna cewa kuma ba za a ci su ba, sai wanda nassi ya ce ba za a ci ba.
Na'am.
Shi dai Allah ya faɗa ya ce dan a hau a abin nan a yi ado. To wannan ba zai hana malamai in sun zo su fahimci cewa za a iya cin jaki, ko za a iya cin doki, ko za a iya cin alfadari.
Na'am.
To idan aka lalima kuma aka samu wa'yansu nasussukan da suka nuna haramcin wani, to sai a ce to shi wannan ban da shi a ciki.
Na'am.
Misali, sai manzan Allah sallallahu bayan an dawo daga yaƙin Khaibar, sai ya zauna yi sanarwa cewa yau da Allah da manzansa yanhayanikum an luhumil humuril ahaliya, sun haramta muku ko sun hana ku cin naman jakin gida.
Na'am.
Kaga daga yau jakin gida ittifaƙan, ba ma hatta abin nan shi Imamu Shafi'i misali da waninsa wanda suka fahimci cewa za a iya cin sauran, kaga wannan sai nuna musu cewa shi dai jakin gida ittifaƙan haramun ne.
Na'am. Na'am.
To yanzu zance ya rage sauran abubuwa guda biyu, shi bighal da abin nan alkhail da albighal, ma'ana da jakin da dokin. To wannan har duniya ta tashi ba za a daina samun saɓani ba.
Na'am.
Dalili, saboda wa'yancan alhamdulillah ba tsarkake su za mu ce mun yi su sun kai Allah sani ba, la, ba wanda ya kai Allah.
Na'am.
Amma ilimi ga wanda ya karanta rayuwarsu, ya ga yanda almajiransu suke, ya duba littattafansu, ya san karatun wa'annan mutanen ya wuce hankali. Saboda haka a yanzu wani mutum ya zo ya ce a'a zai Musa su ko zai yi kaza, wannan gaskiya kuskure ne zai fada. Da haka amma wannan saɓanin wani ya gano cewa eh Har yanzu nan za a iya cin doki, ko har yanzu nan za a iya cin alfadari. Wani kuma ya ce a'a, har yanzu nan zai iya cewa a'a. Shi ma zai ce a'a ne ko zai ce eh ne ta hasken bayanin wa'ancan. Don zan iya karanta abu da kaza in fahimci cewa gaskiya wannan abu ni dai a wurina na gamsu.
Na'am.
Kai kuma karanta ga baka gamsu ba.
Ba gamsu ba.
Wannan shine fiqihu.
Na'am.
Wato ana kiransa kuma da suna ilmul furu'a.
Na'am.
Ma'ana ilimi ne na furu'a.
Na'am.
Shi ba wato akwai reshe, akwai kututu, akwai bishiyar, akwai rassa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bishiyar ta ilimi shine littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi kuma wannan rassan bishiyar shi kuma shine fiqihu.
Na'am.
Su kuma rassa a jikin bishiya daga nan ake samun 'ya'ya, ko a samu masu zaƙi, ko a samu masu bauri, ko a samu masu kaza. Ma'ana za a samu nunanne, za a samu gumburi. Gumburi shine wanda bai nuna ba.
Na'am.
Za a iya samun mai zaƙi, za a iya samun mai bauri ko mai ganci.
Na'am.
To haka ilimin fiqihu yake. Zaka ga wato daga Qur'ani da hadisi ne, amma wani zai samo wato ilimi mai kyau mai daɗi, wani kuma in ya samo nasa sai ka ga babu abin nan ɗin, kaman zaƙinsa bai kai ba, saboda shi ilmul furu'a ne, shi rassa ne.
Na'am. Zaƙi bai kai ba. Na'am. Na'am.
Don haka mu ibin da za mu fi yin magana ko za mu fi karkata irin fassarori da fahimtar da shi shugabanmu Sayyidina Imamu Malik ya yi bayani, wannan shi ya kamata mu karkata.
Na'am. Na'am.
Dalili, mu mahaifar mu aka yi, zuwa muka yi muka tsuguna a gaban wa'insu malamai suka koya mana ilimi.
Haka ne malam. Gaskiya ne malam. Haka ne malam.
Da suka koya mana ilimi sai suka nuna cewa mu nan muna rayuwa ne a ƙarƙashin fahimtar da Imam Malik ya yi.
Na'am. Masu kallonmu da sauraronmu, shirin fiƙihu kenan kuke saurare tare da Dr. Muhammad Sani Ashir, babban malami a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, kuma a lokaci guda limamin masallacin Juma na Ihya'us Sunna da ke unguwar Kofar Nasarawa a nan cikin birnin Kano. Masu kallonmu da saurare, kun ji yadda fiƙihu take, menene fassararsa kuma me rabe-rabensa da muhimmancinsa. Yanzu kai tsaye a karamakallahu za mu shiga abu na farko da ya kamata mu fara tabawa a fiƙihu, shine ina ganin mu fara da abin da ya shafi tsarki.
Ya yi kyau.
To shine muke so mu ji yaya tsarki yake, ya rabe-rabensa yake malam.
Masha Allah. Wato kamar yadda na faɗa, za mu tafi ne akan mazhabin Imam Malik.
Na'am. Na'am.
Wannan bai hana idan muna bayanin dan misali Imam Shafi ya faɗi wani abu, ko Imam Abu Hanifa, ko Imam Ahmad bin Hanbal, mu faɗa dan a ƙara buɗe wayarwa ba.
Haka ne. Insha Allah.
Kalmar tsarki wato kalma ce da take kunshe da ma'anoni masu yawa.
Na'am.
Ma'ana ana kiranta da suna at-tahara da harshen Larabci, ko a kira shi da suna an-nazafa.
Na'am.
Wato in aka ce at-tahara, tsarki ake nufi kenan. Tsarki daga farkonsa kashi biyu ne.
Na'am.
Akwai tsarki na zuciya, akwai tsarki na jiki.
Na'am.
To amma idan an tashi tsarki na jiki, zaka iya buɗe shi kuma ya faɗi. Zaka ce akwai tsarki na guri. Wannan fa in ina maganar wanda zai yi sallah, ba ina nufin wanda yake rayuwa a gidansa da ofis ɗinsa da gurin aikinsa ba.
Sallah kenan. Na'am.
Shi ma watakila wannan ɗin ya ɗan shigo.
Na'am.
Amma idan muna maganar wanda zai yi sallah, ana neman sa da tsarki. Tsarkin na jiki ake magana a nan.
Na'am.
Amma kuma ba a samun tsarki a jiki, dole sai zuciya ta zama tsarkakkiya.
Na'am.
Shi kuma tsarkakin zuciya shine zuciya ta ƙudire samuwar Allah, ta yarda da sunayen Allah da sifofin Allah, ta yarda da cewa Allah shi kaɗai shi ya cancanta a bauta masa. In dai zuciyar mutum ta ƙudura wannan, to ko daga cikin kwata ya fito, ko daga cikin shadda masai ya fito, sunansa mai tsarki.
Na'am malam. Na'am.
Saboda zuciyarsa tsarkakkiya ce, bai sa datti a zuciyarsa ba, na wato abin nan na najasar gumaka, na najasar wasu ababen bauta waɗanda ba Allah ba, ba Lata, ba Uzza, ba Manata, ba Hubal.
A zuciyarsa. Na'am. Na'am.
Kamar in a ƙasar Hausa ne mu ce ba Tsumburbura, ba shuri, ba bishiyar kuka, ba da sauransu.
Akaramakallahu. Gaskiya ne malam.
Ma'ana an yadda kawai Allah ne subhanahu wa ta'ala shi kaɗai abin bauta. Wannan shine tsarkin Zuci.
Na'am.
Wannan ina da babinsa ko kuma shi yana ciki, ana ma kiransa shine mafi girman fikihu.
Na'am.
Dan Imamu Shafi'i yana cewa fikihul akbar, ko Imamu Abu Hanifa yana cewa alfikihul akbar shine at-tauhid.
Na'am. Na'am.
Ma'ana tauhidi shine fikihu mafi girma.
Na'am.
Amma mu yanzu abin da muke so mu sani shine tsarki irin wanda ake yi na jiki, sannan da tsarkin bigire.
Na'am. Na'am.
Ma'ana jiki ya yi tsarki, bigiren da za a yi ibada ya zama mai tsarki. Saboda haka aka ce jiki ya yi tsarki, akwai tsarki na ma'ana, akwai tsarki hissi, ya kasu kashi biyu shi ma.
Na'am.
Akwai tsarkin da yake wato misali mu a shari'ance najasa a tafili datti ce, amma misali in ka ɗauki janaba datti ne amma babu shi a fili.
Na'am. Haka.
In ka ɗauki nifasi biki datti ne amma babu shi a fili.
A fili.
Idan ka ɗauki haiba, duk da cewa jini zai fito, amma in an goge shi shikenan. Amma a shari'ance idan ba a yi wani wanka na wani abu tsarki ba, wanda shi kuma sai mumuni sai musulmi ya san cewa akwai dauɗa a jikin wannan mutumin, sai an tsarkake shi. Wannan shi yasa musulmi ko ɗan uwansu ne ya rasu, to sai su wanke shi. Wal'alla ko akwai janaba a jikinsa, ko akwai haida a jikinta, ko akwai nifasi a jikinsa. Wannan dai wankan ya gusar da duk wani abu, mutum zai koma wajen Allah a tsarkake.
Na'am.
Duk wani addini bai ƙunshi irin wannan tsarkin ba in ba addinin musulunci ba.
Na'am.
Mu ne Allah maɗaukin sarki ya sa mu, duk da ka gan mu wai mabarata ko ka gan mu da datti, amma kuma a zuci tsakanin mu da Allah mu tsarkakakkun mutane ne.
Na'am.
Saɓanin wani dan kaga ya kwalliya ya kyalkyali, wannan ƙazantacce ne.
Na'am.
Wato shi ƙazanta ne, innahum rijis, su ƙazanta ne.
Na'am.
Amma in muka yi magana, in muka ce tsarki na jiki, kamar yadda na faɗa, ya kasu kashi-kashi zuwa wato na zahiri da wanda kuma yake ɓoyayye. To yanzu mu yi magana duk akan guda biyu. Tsarki ana nufin cewa gusar da wani datti da ya fito daga jikin mutum, musamman wato ya fito mina sabilai ne, ko dai ta dubura ko ta mafitsara.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato jikin ɗan adam muna da ƙofofi 9 a jikinmu.
Na'am.
In ka duba a ka muna da ƙofofi wato guda 6 ko 7 kai. Muna da ƙofofin ido, in ka bi su zaka ga sun shiga ciki.
Haka ne.
Muna da na kunne, sun ka duba su zaka ga sun shiga ciki.
Na kunne.
In ka hada zaka ga su kaɗai 4 kenan.
Huɗu kenan malam.
Muna da ƙofofin hanci, in ka buɗe su ma zaka ga sun shiga ciki.
Hanci. Haka ne malam.
In ka hada zaka ga sun zama 6.
Shida.
Muna da ƙofa ta baki, ita ma tana shiga ciki.
Baki.
In ka dursafa za ga an ce 7.
Guda bakwai kenan.
To ko muna da biyu a ƙasa.
Na'am.
Wayannan biyun na ƙasa, wayannan biyu na sama, duk abin da ya fito daga jikinsu ba a kiransa ƙazanta. Dan abu ya fito ta kunne, ko ya fito ta ido, ko ya fito ta hanci, ko ya fito ta baki, sai dai a goge. Amma ba a jiki babu wani tsarki wanda za a ce mutum yana cikin datti, sai dai wannan ƙazantar ta fili ita za a gusar.
Haka.
Amma idan abu ya fito ta dubura ko ya fito ta mafitsara, to wannan abin ana kiransa datti.
Na'am.
Shi ma ya kaskashi biyu. Akwai abin da idan ka yi shi istinja'i za ka yi ko istijmari.
Na'am.
Misali, idan fitsari ne ya fito, ko ba haya ce kawai ta fito daga wannan gurin, to kawai abin da za ka yi shine samun toilet paper.
Na'am. Haka ne. Na'am.
Dan yanzu zan faɗi wannan saboda rayuwar birni.
Haka ne.
Mu malamanmu abin da suke gama mana hogen ƙasa, ko a ce kara ko wani abu.
Wajen ƙasa.
Amma yanzu mu sai mu ce toilet paper.
Haka ne.
Ka samu inda wannan ba hayar ta fito ko inda wannan fitsarin ya fito, ka goge shi.
A goge shi.
Za ka goge aƙalla sau 3.
Na'am.
Ma'ana ka goge wa farko, kaga wannan fitsarin ko ba hayar za a ga babban ta fita, don za ka ga jikin toilet paper ɗin ma akwai.
Akwai alama.
Sai ka ɗauko ka sake yin guga ta biyu. Shi kuma wannan za ta gusar da mafi rinjayen abin da ya daddambari a jikin fatar jiki, ko a dubura ne ko a mafitsara ne.
Fatar jiki. Haka ne.
Sai ka goge. To sai ka yi na uku, shi kuma wala Allah ko wani abu ya ragu, sai ka goge.
Haka ne.
Wannan ana kiransa da suna al-istijmar.
Na'am. To malam, a daidai wannan gaba akwai wasu idan suka je za su yi gusar da najasa da ya shafi bawali.
Na'am.
Idan suka tsuguna za su yi, sai sun yi ta tatsa, sun yi ta tatsa, sun yi ta tatsa malam. Wani ma sai ya miƙe ya karkaɗa ya tatse ya tatso ya dawo.
Ya dawo.
To malam, shi da nake so kafin mu gusa gaba, menene hukuncin wannan?
Yawa, yayi kyau. Ai wanda ya fi tsanani, akwai wanda aka ce yana Mina ana aikin hajji, ya je ya yi fitsari, ina ganin kamar fitsarin bai kare ba, sai da ya fito da gaban ya zo yake gaya wa mutane da Allah a duba masa akwai ƙazanta a jiki.
Na'am. Ina malam. Bai kare ba. Subhanallah, subhanallah.
Shi wannan fuqaha'u malaman mu kenan, hatta a cikin Izziya an faɗa cewa mutum ya matso.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma su matsowar da suke nufi wani ilimi ne na daban, ba duk malamin da yake koyarwa ba ne ya san wannan fiqhun. Akwai wani malamin mu ya ce mana kaga wannan abu yana sabbaba wa mutane da yawa wasu wasi.
Na'am.
Saboda me? Saboda shi shaidan yana da wani al'ada, in kai fitsari misali sai ji kamar bai ɗauke ba, kamar in ka ɗin yunƙuro haka ga wani ɗan gudanan ya taho ɓulɓulɓul bai fito ba.
Haka ne. Kamar wani dan saura zai fito. Haka ne.
Wannan abun sai an guje shi, in ba a guje shi ba mutum zai so yin addini, shaidan ya yi amfani da wannan damar ya hallaka shi.
Na'am.
Saboda maluma sun faɗa cewa idan shaidan ya yi iya ƙoƙarinsa ya hallaka bawa, ya yi ka yi zina ka ƙi, ya yi ka yi sata ka ƙi, ya yi ka yi ƙarya ka ƙi, sai dawo cikin addininka, sai ya fara da aƙidarka, sai ya ce wa ya halicce ka, wa ya haife ka, ka ce ba abin nan uwata da ubana, su fa uwarsu da ubansu, har ka je gaba ka sai ka ce Allah, har ka je gaba sai ka ce to shi Allah wa ya yi shi.
Na'am. To. Subhanallah.
To in ka kai wannan matakin sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Na'am.
In kana wani waje sai ka tashi ka canza wannan gurin.
Na'am.
Saboda me? Saboda yana so ya hallaka ka.
Na'am.
Idan ya ga wannan ba zai yi ba sai ya koma kan addinin ka, sai kai alwala sai ya ce bata yi ba, sai kai tsarki sai ya ce baka yi ba. Wannan matsawar wato ba kowane mutum ba ne. Akwai wani mutum wanda da ya tashi yin fitsari kawai fitsarinsa yana fita lafiya lafiya, wannan ba buƙatar ya abin nan.
Na'am.
Akwai wani mutum da shi kuma idan yi fitsari fitsarinsa baya fita, dole watakila sai ya dan ji wannan dan wani, to sai ya dan haka, ba wai matsawa da murzawa da turawa yanda zai azabtar da kansa har ya cutar da wannan gurin ba.
Na'am. Da murzawa. Haka ne.
A ana nufin kawai ya dan matsa gurin zai ji wannan dan bul din ya fita.
Na'am. Na'am.
To in wannan bul din ya fita a shari'a, ko da wani ya biyo baya baka ma sani ba, wannan shari'a ba ruwanta da wannan.
Haka ne. Na'am. Na'am.
Saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah ba zai dora wani mutum ba sai abin da zai iya.
Na'am.
Saboda haka yanzu ba za ka iya cewa duk abin da yake ai tun da aka ce kai istijmari, daga nan kasancewa akwai wani abu na wannan dattin daga istijmarin nan fa, wani abin da muka faɗa na gogewa ukun nan fa, ka bar dubarar ka baka da buƙatar sai ka sa ruwa, ka bar mafitsararka baka da buƙatar sai ka sa ruwa.
Na'am. Na gogewa. Na'am.
In kai haka a shari'a yayi, amma kuma kaga ai ba za a rasa ɗan wani abu a jikin duburar ba na wannan tarwasan da ya fito.
Haka. Wato malam, idan misali mutum ya sa wannan takardar ta goge ƙazanta, ya goge sau ɗaya, ya goge sau biyu, ya goge sau uku, ma'ana malam ba sai ya wanke da ruwa ba kenan?
Ya goge na uku, ba sai ya wanke da ruwa ba.
Na'am. In ya sallah haka, in ya alwala ya je sallah haka ta yi.
In yayi wannan yayi, wannan shi ake ce istijmari. In yayi alwala ya sallah haka sallah ta yi.
Masha Allah, masha Allah.
Wannan shine nau'i ɗaya, shi ake ce masa yau wato shi kuma wannan sunansa wankewa da ruwa, shi kuma sunansa al-istinja.
Amma kuma idan mutum ya ƙara da wanke da ruwa, wannan Na'am.
Shi kuma daga wannan shi zan fada.
Na'am, to masha Allah.
Daga wannan shi kuma shi zan fada.
Na'am.
Ma'ana wannan shi istijmarin idan ka yi shi shi kadai ya riga ya isar wa mutum.
Na'am.
Balma waɗansu malaman suna ganin istinja'i ma aikin mata ne, saboda mata ne mafitsararsu ba ta da buƙatar a sa mata hogen ƙasa ko dutse.
Haka.
Amma namiji mafitsararsa da wurin ba hayarsa duk zai iya sa dutse ko hogen ƙasa ko irin wannan takardar ta gogewa.
Na'am.
Amma idan misali kamar yanzu zamaninmu da Allah ya luwata mu da wadatar ruwa, wannan fa yana da alaƙa da yanki irin na ƙasar Larabawa da zamani irin na manzan Allah sallama da za a tafi neman ruwa a kwana a dawo.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Misali Annabi sallama ya taɓa haɗuwa da wata mace ta ɗibo ruwa akan jakinta, sai ya tare ta lokacin su ma da shi da sahabbai suna buƙatar ruwa.
Na'am.
Sai ce ai na kika ɗebo ruwan nan, dan in ta faɗa musu su je su ma su samo.
Samu. Na'am.
Sai ta ce tsakanina da wannan ruwan tun jiya kamar yanzu.
Subhanallah.
Ma'ana tun jiya kamar yanzu ta baro inda ta kwaso wannan ruwan.
Ta ɗebo kwaso ruwan. Na'am.
Kaga gurin da nisan gaske.
Na nisa ƙwarai kuwa.
Wa'annan mutanen dole suna da buƙatar istijmari saboda me?
Haka ne.
Saboda ruwan babu. Har manzo Allah sama wata mu'ujiza, wata aya ta bayyana a gurin, ya sa ya ce a kwance sarkal, aka kwance, aka ɗan ebo, aka ɗan ya ɗan sa koko ya fara ɗiba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Da ya ɗiba kawai sai aka rinka ɗiba ana zuba wa sauran kayayyakin sahabbai.
Na'am.
Duk wani wanda yake da makayi na ɗiban ruwa sai da aka cika kayansa, ruwan yana nan bai ƙaru bai ragu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ɗaure gurin, Ya ce kuma a yi mata kyauta. Ya ce a ɗan har haɗa mata dabino da garin da Allah ya haɗa musu, suka tara mata kaya masu. To abin nufi, wannan zai gamsar da mu cewa istijmarin nan yana da alaƙa da wancan gurin. Amma istinja'i, kamar irin yanzu yanda ko ina ruwa, wani wajen ma kana abin nan ruwan da kansa zai foso maka gurin ya ce ka wanke. To wannan shi kuma shine abu na biyu. Shi kuma shine bayan mutum ya gama ba haya ko ya gama bawali, sai ya samu ruwa sai ya wanke wannan gurin.
To malam, kafin mu dora, saboda yanayi na lokaci, ina ganin nan za mu gintse wannan shiri, sai dai shirinmu na gaba za mu dora. Masu kallonmu da sauraronmu, Dr. Muhammad Sani Ashir kenan, babban malami a Jami'ar Bayero kuma limamin masallacin Juma'a na Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa a cikin birnin Kano, yake mana bayani dalla-dalla akan ainihin tsarki a cikin wannan shiri namu na fikihu. Duka-duka a nan za mu yi sallama da ku a wannan shiri a wannan lokaci, sai kuma shirinmu na gaba za ku ji mu da dokta don ya sake ci gaba ya ɗora a inda ya tsaya akan bayanai dalla-dalla akan tsarki. Dokta, muna godiya bisa lokaci da aka samu.
Allah ne ma na gode, Allah ya saka da alheri.
Masu kallon mu, sai shiri na gaba insha Allah. A madadin waɗanda suka taimaka yan uwa wannan shiri ya samu nasara, da hukumar shugabanninmu na gidajen rediyo da talabijin na Muhasa masu albarka, ni Abdullahi Musa Huguma da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance lafiya sai shirinmu na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.